Abin da a yau a duniya ake ga yake ba wa ɗan adam daraja a wurin aiki, manyan abubuwa shine social skills da soft skills. Na ukunsu shine technical skills. Amma guda biyu, soft skills da social skills ɗin nan, dukkaninsu suna da alaka da zuciyar ɗan adam. Wanda ke da alaka mafiya yawa da physical jikin ɗan adam shine technical skills, shine kwarewa na hannu. Amma wancan soft skill da social skill sun fi alaka da zuciya, wanda ɗabi'u ke fitowa a ciki. Yanzu ka ɗauki empathy, irin mutum ya zama mai jinƙai da tausayin jama'ar da ke ƙarƙashinsa, kamar yadda shari'a ta karantar da shugabanni su zama. Ina empathy yake? Yana zuciya. Mutum ya zama yana da empathy yadda fiyayyen halitta yayi a cikin shugabanci, yana zuciya. Empathy is a social skill. Mutum ya zama yana da haƙuri, patience, quality ne. A ina yake? Aikin zuciya ne, min a'malil qulub ne. Mutum ya zama yana da juriya, endurance, iya cikin social skills. Yana ina? Zuciya. Misali kawai da ba to ka ɗauki abubuwan da ya shafi kamar soft skills, kamar critical thinking. Ina critical thinking yake? Zuciya ne. Daga zuciya ne ƙwaƙwalwa kuma ta zama matsayin sakatare. Idan ka ɗauki long term thinking, yana ina? Yana zuciya. Idan ka ɗauki abin da ake cewa kamar customer centricity, yana ina? Zuciya. Team management da collaboration with others, daga ina yake? Duka daga zuciya yake fitowa. Kawai zuciyar ne ƙwaƙwalwa ke sakatarenta. To za ka ga waɗannan yanzu a duniya su ake kula da su, su suke sa ɗan adam a wurin aiki da taimakon Allah ya ci gaba. Su ake kula yanzu a ƙasashe da yawa a duniya. Za ka aiki ba wanda ke kula da ma wace makaranta ka je. Damuwar shine mai ka iya, me za ka yi bringing on table. Shine kamar kissa da na bayar na Henry Ford. Henry Ford shine asalin mai Ford Motor kamfanin America. Mutane biyu suka yi digiri, dukkaninsu engineering, faculty ɗaya, jami'a ɗaya, class of degree ɗaya. Suka yi applying aiki a wurinsa, sai ya kira su kawai da yamma su zo su yi dinner. Suka zo suka yi dinner da shi. Suna kammala sai kalli ɗaya sai ya ce, "You are hired, you can report tomorrow. Mun ɗauke ka aiki, gobe za ka iya zuwa." Sai kalli ɗayan sai ya ce, "Thank you for honoring our invitation, we won't be proceeding with you. Mun gode da ka amsa gayyata, amma ba za mu ci gaba da aiki da kai ba." Kawai sai gaya musu haka. Sai wanda aka ce ba za a ɗauka ba hankalin sai tashi. Babu interview, babu tambaya akan car design, ba kaza, an ɗauki wani, ni ba ɗauke ni ba. Sai ya ce, "Me dalili?" Sai ya ce, "Akwai dalili. Da muka zo cin abinci da kai, kai ana kawo abincin da bamu ɗauke ka ba, ana kawo maka nama gashashe, baka ɗanɗana ba, sai ka ɗauki gishiri ka ƙara. Shi kuma abokinka ya yi tunani, da aka kawo naman, sanda ya ɗauki yanka ɗaya sa a baki, sai ya gane me ake son ƙara, sai ya ƙara. Sai ce shi za mu yi aiki da shi don yana tunani gabanin aiki, kai baka tunani gabanin ka yi. Ya ce muna so mu ɗauki jama'ar da ba sa canja tsarin da suka samu sai sun hau sun zauna sun ɗanɗana shi, sun ji ina ne ya dace kada a canja, ina ya dace a canja. To amma kai ka canja abu tun baka fara aiki da shi ba." Ya ce na biyu daga ciki shine abokinka duk wanda ya zo wajen masu kawo abincin suka zai ce, "Na gode, thank you," yana mutunta su, yana musu murmushi. Kai kuma tun da aka zauna baka kalli kowa kace thank you kai murmushi ba sai ni. Sai ya ce to muna so mu ɗauki mutane aiki wanda suke girmama ɗan adam, ba masu girmama kujerar ɗan adam ba. Kai kujera ta kake girmamawa, shi kuma duk ɗan adam da ya zo yana kaddara shi, yana mutunta shi. To muna son ma'aikatanmu masu mutunta ɗan adam, ba masu mutunta kujerar ɗan adam ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali.